Masauraro, na san za a matsu na faɗi wato matsayin wannan bawan Allah. To dai yau muna tare da Ustaz Asayid Malam Nasir Matazu, ɗaya daga cikin mawallafa waƙoƙin musulunci a wannan jiha, wanda yake gabatar da waƙoƙi na yaban annabi, yayi a Kano, yayi a Kaduna, yayi a Jigawa, yayi a Katsina, duk dai ba inda yabo baya kai shi. To na tabbatar insha Allahu mutane ba baƙon zuwa gidajen rediyo ba ne. To garantin nan daman ya zo, kuma gashi ya zo nan gaba, kuma Allah da za ku rinka jin waƙoƙinsa lokaci-lokaci, saboda irin zubin ko kuma irin jigon waƙoƙi da yake sa abubuwa masu ma'ana kuma a tsaftace. Duk abin da zai faɗa a baitukansa to sai ya bayar an duba masa. Wannan zai sa ko kuma in Allah da na san masana daga jami'o'i irin su jami'ar wato Dan Fodiyo, irin jami'ar Ahmadu Bello University, irin Bayero da shauran duk dai jami'a, kai har Sudan ma, in Allah da sai an nazarin waƙoƙin sa bi jahi nabi kal Mustafa. Malam Nasiru Matazu, a madadin Garanti gidan rediyo da kuma wannan fili mai tarin albarka, ni da masu sauraro mu ne maka barka da zuwa.
Ahlul Baiti, ina amsawa, ina godiya ƙwarai da gaske.
To Malam Ustaz Said Malam Nasiru Matazu, yau ba sai mun nemi wasu abubuwa na tarihi ba, a gurguje kai tsaye abin da za mu so mu ji shine, so da yawa kakan in ka yi waƙoƙi kakan yi ƙoƙarin ka shirya waƙoƙinka wanda suka shafi wato yaban annabi ko yaban wato mu'uzojin manzan Allah ko abubuwan da Allah ya aiko shi da shi, ko kuma irin wato isharori na ma'aikin Allah a matsayinsa na wanda baya cewa ya ce ko a ce sai Allah ya umarce shi, mayan duk anal hawa, kullum annabi shine abin koyi. To akar makalla, daga lokutan baya ɗan shekara 2 ko 1 ko 3 har kai 5 ma, shin wani waƙoƙi ne ka yi su wanda suka shafi irin wa'annan abubuwa da na ambata jigoginsu?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum ya ahbabul Mustafa sallallahu alaihi wasallama. A siri daga lokaci na baya ko lokacin da taɓa halartar wannan gidan rediyo zuwa yanzu, na samu nasara cikin taimakon Allah na samun ci gaba da dama a ɓangaren na buga wannan kasidu, wanda daga wancan lokacin ina ganin za a kai shekara 1 zuwa da rabi daga lokacin da na taɓa halartar gidan rediyo Garanti zuwa kuma yanzu na kuma dawowa. To na samu nasarar buga kasidu da ya kai guda 7 daga wancan lokacin. Kasidu ne kuma da kowace daidai bakin gwargwado an yi abin da ake ganin ya dace a yi daidai bakin gwargwado insha.